أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke a cikin littafin Alhabbatu Sauda'u fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis, wato Habbatu Sauda a hadisin Annabi da kuma likitancin zamani. Littafin da aka rubuta don a amsa tambaya dangane da hadisai da suka zo wajen guda 10 sahihai cewa wato habba tana magance dukkan ciwo. Malaman hadisi magabata sun tattauna akan wannan matsala, inda suka yi harshen damo a fahimtar waɗannan hadisai guda 10 ingantattu. Waɗansu suke fahimtar cewa Habbatu Sauda tana magance dukkan ciwo amun ne urida bihil khusus, wato ana nufin tana magance mafiya yawan cututtuka ne, ba dukan ciwo ba. Waɗansu kuma suke ganin cewa habba tana magance dukkan ciwo ne a bisa zahirin waɗannan hadisan. To a dalilin haka ne Jami'ar Maliku Abdulaziz da take ƙasar Saudi ta nemi, a ɓangaren karatun likita kenan, ta nemi da a yi bincike akan wannan matsala ɗin saboda a samar da mafita cikin ƙauloli guda biyun nan, wani ƙauli ne yake da rinjaye. To ƙaulin da yake da rinjaye dai shine habba takan magance dukan ciwo ne. Shine wannan duktur ɗin, Duktur Abdullahi Ibn Umar Bamusa, ya ɗauki nauyin wannan bincike ɗin, inda ya samar da wannan littafi ɗin, ya yi shi fasali daban-daban, ya kawo ƙaulolin waɗanda suka ce tana magance dukkan ciwo da hujjojinsu, da ƙaulolin waɗanda suka ce tana magance waɗansu cututtuka ne da dalilansu. Ya zo kuma ya kawo ƙaulolin malamai inda suka haɗa ƙaulolin duka biyu. To yana cikin fasali na bahasi na uku ne a cikin fasali na farko na ƙarshe kenan, inda ya kawo fahimtar magabata malamai waɗanda suka rubuta Tibbun Nabawi da abubuwan da suka gano cewa habba tana magancewa. Muna cikin bayani ne, lokaci ya mana halinsa. Yanzu za mu ɗora kan inda muka tsaya. Ibnul Qayyim yake cewa: wa iza suhiqa bi khallin wa duliya bihil barasu wal buhaqul aswad wal huzaz al ghalis nafa'aha wa abra'aha. Idan aka niƙa habba, aka haɗa ta da ma'ul khal, aka shafawa ƙyasbi da kuma wal buhaqul aswad da baƙi-baƙi na doron fata, wal huzaz, duk dai nau'o'i ne na matsalar kan fata, in aka shafa, abra'aha, zai warkar. Wa iza suhiqa na'iman wastuffa minhu kulla yawmin dirhamaini bima'in baridin man addahu kalbun kalibun, wato qabla an yafraga minal ma, nafa'ahu naf'an balingan. Wato duk mutumin da ya afa habba gari da ruwa ɗan kaɗan, ya ce idan aka niƙa habba ta yi laushi, wastaffa minhu kulla yaumin dirhamaini bima'in baridin, mutum ya tanɗe ta, ya tanɗi habba kamar wato teaspoon guda, da ya bi ta da ruwan sanyi ɗan kaɗan kamar cokali 2. Duk wanda ya haka, wanda karen hauka ya cije shi, to tabbas wato zai fa'idantu da wannan tsari ɗin. An sani akwai karen hauka. Lokacin da karnuka suke barbara cikin hunturu, akan samu karnuka da suka haukace. To idan suka yi cizo, cizon su daidai yake da cizon maciji, saboda suna da guba. To a nan idan suka ciji mutum, jinya irin ta dafi ake masa. To duk wanda ya tsotsi habba Garinta da ruwan ɗumi, da ruwan sanyi ɗan kaɗan haka, kamar cokali 2 da teaspoon guda ɗaya nata, wato zai amfana da ita. Wa amina ala nafsi minal halaki, wato zai aminta daga halaka, saboda cizon yana iya halaka mutum cikin gaggawa, kamar yadda maciji mai dafi in ya sari mutum. Wa iza su'ida bi duhunihi, idan wato aka sheƙa habba da garinta da manta, nafa'a minal falij, zai taimakawa waɗanda suke da shanyewar gefen jiki. Wal kuzaz, zai taimakawa waɗanda suke da matsalar tetanus, saboda ƙashin gadon baya zai banƙare. Tetanus an sani waɗansu ƙwayoyin cututtuka ne suke shiga ta hanyar jini ko ta yankewa ko ta wani abu makamancin wannan, sai shafi ƙasusuwan gadon baya, sai ga mutum yana banƙarewa. To idan aka sheƙa garin habbatu sauda tare da manta, ana sheƙawa yau da gobe, ana yin sa da dama a wuni, zai taimaka wa mai shanyewar gefen jiki da mai ciwon tetanus. Wa qada'a mawaddahuma, zai magance asalin ciwon. Wa iza dukina bihi, idan kuma aka yi hayaƙin habba, ɗaradal hawam, tana maganin ƙwari, tana kore, wato takan kore ƙwari har sauro. Idan aka ƙona habbatu sauda a cikin ɗaki aka rufe, wato duk saurayen wato za su gudu, ko su mutu ko su gudu. Wa iza uzibal anzarutu bima'in, idan waluɗika ala dakilil halqa summa zarra alaiha shaunis, kana min az-zaruratil jayyidatil ajibati naf'i min al-bawasir. Akwai wani magani da ake ce masa anzarut, wato idan aka jiƙa shi da ruwa, wato, sorry, wa iza uziba al-anzarutu bima'in waluɗika ala dakil halqa summa zurra alaiha shaunis, kana min az-zaruratil jayyidatil ajibati naf'i bawasir, kamar wanda suke da basir mai tsiro. Wato idan aka ruwan anzarut ne za a shafa a duburan, sai a saka garin habba a kai. Ya ce yana daga cikin magunguna na gasken gaske akan basir mai tsiro da fitar baya. Ya ce wa manafi'uhu ad'afu ma zakarna. Doktor Abdullahi Umar Ibn Umar yake cewa waɗannan bayanan da ya tato su daga cikin littafin Tibbu Nabawi na Ibn Qayyim, to fa akwai bayanai dubun dubata waɗanda aka yi akan habbatu sauda. Amma dai wato wannan shine abun da zai taƙaita a kansa, na kawo shi ala sabilil misal. Yace wa shurbatu minhu dirhamani, wato gejin da ake shan habba, sikelinsa, dose ɗinsa kenan, shine dirhamani. Dirhami shine kamar teaspoon guda cikakke aƙalla kenan, shine mafi ƙarancin abun da babba zai iya sha. Wa za'ama qaumun annal iksara minhu qatilun, ya ce akwai waɗanda suka ce wai idan aka sha habba da yawa tana kisa. Yace wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, tajarubun hadisatun lil istishfa bil habbati sauda. Duk wannan bayanan da ya yi bayanai ne akan jarraba habbatu sauda da aka yi tun tale-tale before, wato a wajen magabata kenan. To yanzu kuma mun dawo zamaninmu na yau, waɗanne irin bincike aka yi akan habbatu sauda? Ya ce zakara ba'dul mu'asirina tajaruban lahum fil ilaji bil habbati sauda. Ya ce sashen mutane na zamaninmu nan sun ambata wato bincike da suka yi na wajen jarraba habbatu sauda. Tashmalu tarkiba ba'dil adwiyatil muhtawiyati alal habbati sauda wa ɗariƙati istikdamiha litadawi min ba'dil amradi. Wato sun sanya habbatu sauda a cikin waɗansu magunguna, wato domin su jarraba tasirinsa a wajen maganin cututtuka, maganin ita habba kenan. Ya ce wa hadhil kutubu, wa in kanat hadisatan wa ashabuha qad yakununa minal mutakassisina fi ba'dil majalati allati tu'ahhiluhum li amali misli hadhihi al-murakkabat ad-dawa'iyya, illa annaha la ta'du an takuna tajarubun shakhsiyatun wa ara'un li ashabiha. Ya ce waɗanda suka yi irin wannan binciken, ko da sun kasance masana ne na wannan zamani ɗin, to takan yi su zama Likitoci ne waɗanda suke da sanin likitanci na zamani, wanda shine ba su wato damar bincike akan ita habbatu sauda. To duk da haka dai, wato irin wannan binciken nasu baya gushewa, wato ya kasance bincike ne keɓantacce ko kuma su kasance ra'ayoyi ne irin nasu. Wato za a iya samun daidai, za a iya samun kuskure kenan. Haisu la ta'tamidu hadhihi kutubu ala tariqatil ilmiyatil hadisati fi dirasati jadwa istikdami dawa'i lil ilaji fi maradin muayyan. Takan yi binciken bai dogara akan littattafai ba, wato a bisa tafarki na ilimi na zamani wajen bincike yadda za a yi amfani da habbatu sauda akan kowane ciwo, ya kasance ga hanyar da za a bi wajen warkar da shi ta wannan hanyar. Ya ce wallati tubna ala nawahin isahiyatin taj'alu dirasata ala mustawan maqbulin min as-siqati was sidqi. Yace wallati tubna ala nawahin isahiyatin taj'alu dirasata ala mustawan maqbulin min as-siqati was sidqi. Yace duk abin da aka ɗora shi akan sikeli na likitanci, aka bi ƙa'ida ta ilimi, to nan zai kasance bincike ne wanda za a karɓa, za a gaskata. Waliza ya ce fa inna misla hadhihi tajarubu tadummu ila hadha al-mabhasi min hadha al-fasli li'annaha aqrabu ilayhi min al-fasli at-tali alladhi yatahaddathu an ad-dirasat al-ilmiyyah al-musaqati al-muta'alliqati bil habati sauda fi at-tibb al-hadith. Wa qad takunu hadhihi al-murakkabatu nawatun jayyidatun yumkinu istikdamuha li ijra'i buhusin tibbiyatin mu'tamadatin ala an-nawahi al-isaiyyati al-hadisati li isbati mada naf'i hadhihi al-murakkabat li ilaji al-amrad al-mushari ilayha fi hadhihi al-kutubi. Na abun da malami yake faɗa a jumlace, ya ce abun da za mu karanta a nan gaba zai kasance bincike ne waɗanda aka yi shi a bisa tsari na kimiyya ta zamani, wanda duk wato masana sun yarda da cewa waɗannan tafarkin idan aka bi su wajen bincika abu, to zai iya samar da natija mai fa'idantarwa. Alfaslu sani, yanzu mun gama da fasali na farko da mabahis da suke ƙarƙashinsa. Abun da ya rage mana shine za mu shiga fasali na biyu. Fasali na biyu nan shine alhabbatu sauda fi tibbil hadis, wato habba a cikin likitanci na zamani. Shi ma a cikinsa fihi salasu mabahisa, akwai wato bahasi guda uku. Almabhasul awwal, bahasi na farko, mukawwanatul habbatu sauda. Menene habbatu sauda ta ƙunsa? Menene ingredients ɗin habbatu sauda? Menene composition ɗinta? Waɗanne sinadarai take ɗauke da su? Almabhasu sani, bincike na biyu, mashun amun lil buhus allati ujriyat alal habbati sauda fi tibbil hadisi hatta tarihihi. Wato bincike ne na gamayya, wato abu ne na gamayya domin bincike akan wato jarrabawan da aka gudanar akan habbatu sauda fi tibbil hadisi, a likitanci na zamani, wato irin yadda aka bi aka bincika ta a wannan zamani namu. Almabhasu salisu, bahasi na uku, hal lil habbatu sauda asarun salbiyatun? Shin habbatu sauda ita ma tana da wato side effect kamar yadda magungunan bature suke da shi? Shine ainihin zance na ƙarshe. Saboda haka za mu je akan zance na farko. Almabhasul awwal, bincike na farko, mukawwanatul habbatu sauda, abunda habbatu sauda wato ta ƙunsa na sinadarai, nabzatun zara'iyatun. To za mu fara da wato dangane da ainihin shukanta. A ina ne ake samunta? Wace ƙasa? Dama kowane magani yana da inda ya fito, yana da ƙasashen da suka keɓanta da shi. Ya ce yaksuru zara'atul habbatu sauda fil buldani haulal baharil abyad. A can a Baharul Abyad gefensa su suka fi shahara da shuka habbatu sauda, yankin Asiya kenan, almutawassiti. Ya ce wa wasu Urubba, wato Gabas ta Tsakiya kenan, ba ina ke nufi Baharul Abyad, Gabas ta Tsakiya, wa wasu Urubba da kuma tsakiyar Turai, Wa garbu Asiya, da kuma yammacin ƙasashen Asiya kenan. Wannan Najib ne ya ambata wannan a littafinsa a 1978. Ya ce wa yantami hadha nabatu ila fasilatin Ranunculaceae. Kowane nau'i na magani akan jingina shi ga wani family. Wato masana ilimi na kimiyya na wannan zamanin, malaman pharmacology, sun jingina nau'i na habbatu sauda a family na Ranunculaceae. Ranunculaceae. Wa yanqasimu ila aqsamin yatamayyazu ba'duha an ba'din shakluha, an ba'di shakli al-khariji. Sannan kuma ita habban nan, ya ce ta kasu kashe-kashe, wanda har ana samun bambanci daga surarta ta zahiri. Ko ni nan akwai wata habba da muke samu, idan ka ɓarza ta sai ka ga cikinta fari-fari. To kaga wannan ma wata nau'i ne, alhali wacce aka saba da ita nan kuma kominta baƙi ƙirin ne. Kama taktalifu fi tarkibi alkimawi, kamar yadda akan samu ɗan saɓani kaɗan a sinadaranta. Wato a nan akwai habba kala uku waɗanda su aka sani a wannan duniya tamu. Akwai habbatu sauda ash-sha'i'a. Ta farko ita ce habbatu sauda, wato wacce ta zama gama gari, wacce ake ce mata Nigella sativa. Ita ta fi yawa a kowane ɓangare na wannan duniya tamu. Amma a ƙarƙashinta akwai waɗansu nau'o'i, su ma habbatu sauda ɗin ne, za mu ji su. Aka ce ƙawiyatu numuwi, tana da saurin girma. Yasilu irtifa'uha ila 60 centimeter, wato tana yin tsawo zuwa centimeter 60. Wa gaziratu tafri, tana rassa sosai. Alaiha aubarun khafifatun, wato tana da waɗansu kamar 'yan ƙananan ciyayi-ciyayi haka a jikinta, wato marasa nauyi. Ya ce al'auraƙu muqassamatu ila ajza'in sagiratin. Ya ce ainihin ganyenta ya rabu zuwa ga ɓangarori daban-daban. Akwai kiɗiyatu shakli, akwai masu kama da zare-zare. Wal azharu mashubatun bil launil arzak. Furenta kuma ya cuɗanya da launi, wato ruwan bula-bula haka. Wal buzuru zatu ra'ihatin adariyatin. ‘'Ya'yanta, tsabarta kenan, tana da ainihin ƙamshi mai ƙarfi. Inda saƙiha bainal asabi, lokacin da ka kama ta ka mutsuka ta da yatsu a lokacin da take ɗanya, za ka ji tana da ƙamshi mai ƙarfi. Wannan kenan. Ta biyu ita ce alhabbatu sauda'u dimashqiya. Akwai habba 'yar Siriya, ana ce mata Nigella damascena, Nigella damascena. Tashbahu nau'al sabi, tana kama da nau'in da ya gabata ne, Nigella sativa. Illa annal auraqa, sai dai ita ganyenta, muqassamatu ila ajza'in ɗawilatin, wato sun kasu wato ɓangarori masu tsawo, wa rafi'atin, masu tudu, jiddan sosai. Wal azharu kabiratul hajam, ainihin ganyenta, wal azharu, ganyenta, kabiratul hajam, wato yana da faɗi sosai. Wa launuha arzaqun au ahmarun dakinun, launin ganyen suna nan ruwan bula ko kuma jaja-jaja ne amma mai duhu. Wannan ita ce ta biyu. Nau'i na uku shine alhabbatu sauda'u sharqiyya. Ita ce wato Nigella orientalis, ana ce mata Nigella orientalis. Ya ce wa hiya nabatun qasiratun wa da'ifatun numuwi, habba ce wato gajeriya a tsawo in an shuka ta, da'ifatun numuwi, wacce ba ta girma sosai. La tazidu adwaluha ala 4 centimeter, ba ta wuce centimeter 40. Auraquha mujazza'atu ila ajza'in khaydiyatin rafi'atin wa ɗawilatin. Ganyenta wato suna nan suna ɗan tsawo haka kamar zare-zare, masu ɗan tudu kaɗan. Wa launuha akhdarun, launin su wato kore shatak, fatihun, a bayyane. Wal azharu safra'ul launi, furenta kuma fatsi ne, munqadi'atul bil launi ahmar, wanda yake haɗe da wato jajajen launi. Wannan bayani an same shi ne Min kitabi Shifa'i bil Habbati Sauda li Farhi Abdulhamid Alqadahi. Wannan shine ainihin ya kawo wannan bayanin da muka karanta, kamar yadda ma kawo shi. Abu na gaba, mukawwanatul habbatu sauda, abunda habbatu sauda wato take ɗauke da shi na sinadarai. Min awailil buhus lati zaharat fi mukawwanatil habbati sauda bahasu lil alami fi ami 1880 miladiya, haisu tawassala ila anna hazihi nabta tatawi ala 27% zaitun. Wato wannan min awailil buhus lati zaharat fi mukawwanat habbatu sauda na daga cikin bincike na farko-farko da suka bayyana akan habbatu sauda na daga abun da ta kunsa a wannan duniyar tamu, inda waɗansu suka yi aka samu a rubuce, an same shi ne a 1880, wato 1880, inda wani bature wanda ake ce masa Karinosh, wato ya yi bincike cewa wannan habbatu sauda ɗin tana ɗauke da mai a cikinta kashi 27 wato cikin 100. Sannan kuma wato akwai ramadun ya tawi ala unsurul calcium bishakli ra'isin, tana ɗauke da wani sinadari na calcium a cikinta wanda yake wato ɗigo wato 4 ne da ɗigo 14 a cikinta cikin 100. Ɗigo 4, 4 ne da ɗigo 14 a cikinta a cikin 100 na me? Na ainihin sinadarin calcium wanda take ɗauke da shi a cikin cikinta. Yace summa tawalatil buhusu ba'da zalika tarik. Yace bayan wannan sai aka samu bincike suka yi ta bibiya hatta waktuna alhadir, ha wannan lokacin namu, litukshifa mukawwanat hadha nabatil ajib, don a bayyanar da abinda wannan tsiro mai ban mamaki ya kunsa. Wa yumkinu ijmalu nata'iji hazil buhusi fil jadawal raqam. Yace zai yiwu wato a kwatanta ko kuma a yi bayanin result ɗin wannan bincike ɗin na daga sinadarai, na daga abun da ta kunsa a wannan jadawalin. Tare da cewa ana nuna mana lokaci yayi, ba zai yi mu karanta wannan jadawalin ba har sai in mun dawo a shirinmu na gaba, saboda lokaci ya cin mana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu karanta wannan jadawalin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.